Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, muna gabatar da shiri yadda muka saba a cikin wannan lokaci wanda muka yi masa taken addini da rayuwa. A wannan shiri namu za mu tattauna akan shiriya. Mecece shiriya, kuma wane ne shiryayye, kuma a ina ake samun shiriya, kuma da meye da meye ake ƙirga su a matsayin wanda ya same su ya zama shiryayye, kuma wa yake da ikon ya shiryar da mutane, kuma shiryar da mutane a hannun wa take? Sannan meye, waye mai shiryarwa, wane ne shiryayye, kuma menene shirya? Waye mai shiryarwa, wa ake shiryarwa, da me ake shiryar da shi, da kuma asbab, abubuwan da suke kawo shiriya, da kuma abubuwan da suke kawo kishiyar shiriya, wato ɓata, da abubuwan da suke taimakawa mutum ya shiryu ko ya gyaru ko ya kintsu ko ya daidai, da kuma abubuwan da suke idan mutum ya yi su zai iya zama ɓatacce ko ya zama wato wanda yake ba akan tafarki madaidaici ba. A koda yaushe a cikin sallolinmu guda biyar muna karanta Suratul Fatiha. A cikin Suratul Fatiha muna roƙon Allah shiriya. Kowa zo zai ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Wannan shiriya da muke roƙon Allah zuwa ga tafarki madaidaici, to mecece shiriya, menene tafarki madaidaici? Sai Allah ya fassara mana siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda Allah ya musu ni'ima, almun'amu alaihim ko an'amta alaihim, su ne waɗanda Allah ya ba su shiriya, ya ɗora su akan daidai, waɗanda suke annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Kalmar shiriya ta zo a cikin Alƙur'ani da fassarori da ma'anoni daban-daban, a hudan ko yahdi ko ihdi ko makamantansu sun zo a cikin Alƙur'ani sau 316. Kalmar shiriya ta zo a cikin Alƙur'ani sau 316. Kuma bincike kan tsaya kan kalmomi wato guda 307 waɗanda suka zo kai tsaye da ma'anar wato shiriya kishiyan ɓata. Ya zo da sigan alfi'ilul madi sau 55, wa in kana lakabiratan illa alal ladhina hadallah. Wato haƙiƙa sallah ta kasance mai nauyi sai dai akan waɗanda suke shiryayyu, waɗanda Allah ya shiryar da su. Suratul Baqara aya ta 143. Hakanan kuma ya zo da sigan alfi'ilul mudari, ita kalmar shiriya, sau 126. Yuriduna aturiduna an tahadu man adallallah, shin kuna nufin ku shiryar da waɗanda Allah ya ɓatar da su? To kaga a nan ma kalman wato shiriya ta zo da sigan fi'ili mudari'i a aya ta 100, aya ta 88 a cikin Suratul Nisa, wanda wannan irin haddasa ya zo sau 126. Akwai fi'ilul amr kamar ihdinas siratal mustaqim wanda ya zo sau uku, sai kuma ism fa'il na ita shiriya din, innaka anta innama anta munzir wali kulli qaumin had, kowace jama'a tana da wato mai shiryar da ita. To hadin ɗin nan ya zo so wato 31 cikin Alƙur'ani inda aka yi maganan hadi. Suratul Ra'd aya ta 7 ne misalin. Sai inda ya zo masdar kamar hudan ya zo sau 85, hudan, hudan shiriya, to ya zo sau 85. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, shiriya ne ga matsoron Allah. Sai da ya zo ismu tafdil ahada, haula'i ahada min alladhina amanu sabila, wannan ya zo sau 7 a cikin Alƙur'ani. Kasancewa an yi amfani da kalmar shari'a a cikin Alƙur'ani har sau 316, to dole a gane fuskokin da ma'anar shari'a ta zo a cikin Alƙur'ani da yadda Alƙur'ani yake kallon kalmar shari'a. Kalmar shari'a ta zo a cikin Alƙur'ani ta fuskoki kamar 14, inda aka yi amfani da kalmar shari'a akan ma'anoni har 14 da waɗancan adadi da ya zo sau 316. Na farko shine bayani, wato a bayyana maka abu ka gane yana ɗaukan shari'a. Misali a Suratul Baqara aya ta 5, ulaika ala hudan min rabbihim, wannan su suke kan bayyanannen abu daga gurin Allah wanda yake baya ɗaukan wata ma'ana sai bayani, bayyanannen abu daga wurin Allah ta'ala.
Sannan addinin musulunci ya zo da ma'anan shiriya, da Allah ya ce innaka la'ala hudan mustaqim, innaka la'ala hudan mustaqim, kai kana kan wato shiriya, ma'ana kana kan addinin gaskiya miƙaƙƙe. Misali suratul Hajj aya ta 67. Sannan kuma na uku ya zo da ma'anan imani da tauhidi, wanda ya ce wa yazidullahu allazina ihtadaw huda, Allah yana ƙarawa shiryayyu shiriya, ma'ana wanda ya shiryo da tafarki madaidaici to Allah yana ƙara masa shiriya. Suratul Qasas aya ta 57. Sannan guri na huɗu yana zuwa da ma'anan mai kira, mai kira, mai karantarwa, mai wa'azi, mai shiryawa, mai nunawa, mai wayar da kai, duk yana iya ɗaukar ma'anan wato mai shiryawa. Innama anta munzir wa likulli qaumin had, kai mai gargaɗi ne, kuma kowace jama'a, kowace al'umma akwai mai gargaɗi da Allah ya tura musu, akwai mai shiryawa. Suratul Ra'd aya ta 7. Na biyar kan zo shiriya takan zo da ma'anar sani ko ilimi. Sani wa alamat wa bin najami hum yahtaduna. Allah ta'ala ce da alamomi da kuma taurari suke gane hanya. Ma'ana mutumin da yake cikin ruwa yakan yi amfani da ilimin wato taurari wajen gane gabar da yamma, kudu da arewa, tunda a cikin ruwa babu wata alama. To da wannan alamar taurari din campus ake amfani. A tudu kuma ana amfani da alamomi, in kai kwana kaza ka bi layi kaza zaka tarar da gida kaza, sai ka miƙe, sai ka tsaya, sai ka shiga. Kaga wannan alama ce aka yi maka amfani da ita. To wannan ya zo da ma'anan wato sani kenan, shine ma'anan shari'a na suratul Nahl aya ta 16. Guri na shida, manzanni da littattafan da Allah ya saukar, shi ma ana kiransu shiriya. Idan manzo ya zo to mai shiryawa ya zo, idan littafi ya sauka to mai shiryawa ya shirya, ya zo. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, Allah ce idan kuma ya kasance mai shiryawa ya zo muku daga gare ni. To abin da yake zuwa daga Allah littafi ne da manzanni. Surat Taha aya ta 123. Haka nan kuma yakan zo da ma'anan wayar da kai ko shiryar da kai ko ilmantarwa ko wayar da kai da kauransu. Qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Ina fata mahalicci na ya wato shiryar da ni hanya madaidaiciya, daidaitacciyar hanya, hanya madaidaiciya. Da haka wannan shi ma ya zo da ma'ana, ita ce ma'ana ta shida. Sannan Alƙur'ani kan kansa Allah ta'ala kira shi walaqad ja'ahum min rabbihimul huda. Shiriya ta zo musu, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Saboda haka Alƙur'ani Allah ya kira shi shiriya, duk wanda ya bi Alƙur'ani ba zai ɓata ba. Sannan at-taura ma da Allah ya sauka Annabi Musa ya kira ta shiriya, walaqad atayna Musal huda. Allah ya ce mun ba wa Annabi Musa shiriya, shine littafin da aka bashi na at-taura. Ma'ana ta goma inda shiriya ta zo shine wato ayi wa mutum muwafaqa zuwa ga abin nan, fa buhital lazi kafar wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Kaga Allah ta'ala ya ce sai wato wanda ya kafirta sai ya zama ya ƙurustu, wato ya hujjarsa ta ƙare, an masa ƙalubale ya kasa amsawa. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shirye da waɗanda suke azzalimai, ma'ana baya ba su hujja da za su iya kare zaluncin da suke yi. Na 11 shine sunna, sunna da Allah ya sunnanta. Bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Yace mu mun samu tafarkinmu, mun samu iyayenmu akan wato wata al'ada, kuma mu bisa gurbinsu masu shiryuwa ne, ma'ana masu biyayya ne ga wannan al'ada tasu. Suna bin irin sunnarsu, suna bin irin tsarin, suna bin irin tafarkin, suna bin irin koyarwarsu. Sannan ma'ana ta 12 shine wato wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Allah ta'ala baya shiryar da wato kaidin masu ha'inci, wato baya gyara aikin mazinata waɗanda za su samu damar su yi zina suna lalata, to Allah ta'ala baya gyara al'amarinsu. Sannan na 13 ilhama. Qala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wannan shi ma ya zo dabbobi da sauran halittun Allah gabaki ɗayansu, kowanne Allah ya tsara musu yadda za su rayu, yadda za su ci, yadda za su haihu, yadda za su yi farauta, yadda za su kare kansu, yadda za su reni 'ya'yansu, Yadda za su gina gidajensu, yadda za su nemi abinci, duka waɗannan Allah ya tsara wa dukkan dabbobi, haka suke tafiya akan wannan tsarin na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ma shiriya ce da Allah ya musu. Sannan kuma yakan zo da ma'ana ta 14 da ma'anar tuba. Inna hudina ilaika, mun tuba zuwa gare ka. Yakan zo da ma'anan wannan tuba, yakan zo da ma'ana. Shi yasa muka ga duk waɗannan ma'anoni dai yana koma dai zuwa ga dai cewa mai shiryawa shine Allah. Shi yasa Allah ta'ala ce man yahdillah fa huwal muhtadi, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye. Wa man yudlil fa ulaika humul khasiruna, wanda kuma Allah ta'ala ya batar to shine su ne wato cikakkun taɓaɓɓu. Man yahdillah fa huwal muhtad, wanda Allah ya shirya da shi da shiryayye. Man yahdillah fa huwal muhtad, wanda Allah ya shirya da shi ne shiryayye. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida, wanda kuma Allah ya kaddara masa bata ba za ka samu wani majibinci mai shiryawa a gare shi ba. Man yahdillah fa ma lahu min mudil, wanda Allah ya shiryar da shi to babu kuma mai iya batar da shi. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, wanda ya imani da Allah, Allah yana shiryar zuciyarsa. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kace da gabar da yamma na Allah ne shi kadai, kuma yana shiryar da wanda ya ga dama ta farki madaidaici. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga damar ya shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Lalle Allah ta'ala shine mai shiryar da waɗanda suka yi imani zuwa tafarki madaidaici. Wani gudu ya ce wa man yudlil fala hadiya la, wanda Allah ya kaddara masa bata ba ka samun shiriya a gare shi. Haka ya ce man yudlil fala fama lahu min had, wanda Allah ya kaddara masa bata babu kuma wani da zai shige gaba kuma ya shiryar da shi. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, wallahu la yahdi al-qawmal zalimin, wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, wallahu la yahdi man huwa la yahdi kai wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, wa anna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar, inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Duka waɗannan ayoyi da muka karanta da makamantansu suna nuna mana kenan shiriya a hannun Allah ta'ala take shi kaɗai, babu mai iya shiryar da mutane sai Allah, babu mai iya kaddara musu wani haka sai Allah ta'ala. Za mu ga Allah ta'ala wani gurin yana haɗa shiriya tare da rahama, sai ya haɗa shiriya tare da rahama. Misali a cikin suratul An'am aya ta 157 Allah ta'ala ce aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahada minhum. Ko ku ce da mu aka saukarwa littafi da mun kasance mafi shiriya daga gare su. Allah ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. To haƙiƙa bayyananniyar hujja ta zo muku da mahaliccinku da shiriya da kuma jin ƙai. Sai Allah ya haɗa shiriya ya haɗa ta da jin ƙai a waɗannan gurare, wanda ke nuna kenan shiriya tana da alaƙa da ainihin wato jin ƙai. Kusan guraren da Allah ta'ala ya siffanta irin wannan ko ya haɗa wato rahama da shiriya a cikin Alƙur'ani ya kai kamar gurare wato 12. Kuma gurare 9 daga ciki Alƙur'ani ake magana akai aka haɗa shi da shiriya. Sauran gurare ukun kuma ana magana akan Attaura ne, sai aka kawo ita ma shiriya ce tare da kuma rahama. Wannan ke nuna mana wato yadda shiriya take da muhimmanci idan ta fito daga gurin Allah ta'ala. Walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun zo musu da littafi wanda muka yi bayanin sa dalla dalla akan ilimi, kuma shiriya ne da rahama ga mutane waɗanda suke yin imani. Wannan ya nuna mana yadda aka ɗauki rahama da muhimmanci, shine guri na biyu inda aka siffanta Alƙur'ani da tare da rahama. Guri na uku shine a cikin suratul Araf aya ta 203. Ta qul inna ma attabi ma yuha ilayya min rabbi. Kace ni ina bin abin da aka yi min wahayi ne daga gurin Allah mahalicci na. Haza basairu min rabbikum. Wannan wayarwa ce da lurantarwa da wayar da kai da buɗe ido, wato a gane gaskiya daga wajen Allah mahaliccinku. Wa hudan wa rahmatun, kuma a ciki akwai shiriya akwai kuma jin kai liqaumin yu'minun, ga mutane da suke imani. Kaga kenan biyayya ga saƙon Allah a nan ne ake samun shiriya. To muka ga a lafazin wato basairu min rabbikum wa hudan, aka ce kuma shiriya ne, kuma aka ce mai shiryawa ne da sauransu. Kaga wannan yana nuna mana irin ƙarfin da wato shiriya take da ta haɗu da rahama.
Guri na huɗu ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Yace ya ku mutane, haƙiƙa gargaɗi ya zo muku da wajen Allah mahaliccinku da kuma waraka ga abin da ke cikin ƙiraza da kuma shiriya da rahama zuwa ga muminai. Suratu Yunus aya ta 57. Wannan ya nuna mana Alƙur'ani shiriya ne, karantarwa ne, ilmantarwa ne, kuma hanya ce ta zuwa aljanna. Sannan guri na biyar ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Lalle haƙiƙa a cikin labaransu da Allah ya bayar akwai izina da jan hankali ga masu hankula. Ma kana hadithan yuftara, bai kasance labari ne ƙirƙirarre ba, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai gasgata abin da ke gaba gare shi, wa tafsila kulli shay'in, da bayanin komai daki daki dalla dalla, wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, da kuma shari'a da rahama ga mutane da suke yin imani. Guri na shida da aka siffanta Alƙur'ani da shari'a da kuma rahama shine a cikin suratul Nahl, wancan suratul Yusuf ne aya ta 111, cikin suratul Nahl aya ta 64 Allah ta'ala ya ce wa ma anzalna alaikal kitaba, ba mu saukan maka da littafi ba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi, sai dan ka bayyana musu abin da suka yi saɓani a cikin sa, wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kuma shiriya ne sannan rahama ne ga mutane waɗanda suke yin imani. Wuri na bakwai a cikin suratul Namli aya ta 77, wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce lalle wannan littafi shiriya ne kuma jin kai ne ga muminai. Sannan a guri na takwas ya ce hudan wa rahmatan lil muhsinin, shi shiriya ne kuma rahama ne ga masu kyautatawa. To kaga wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa sai a guri na tara cikin suratul Jasiya aya ta 20 ya ce haza basairu linnas wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinuna, liqaumin yuqinuna, ga mutanen da suke samun sakankancewa. Hakanan a guri na wannan shine gurare tara da aka siffanta Alƙur'ani da cewa wato shiriya ne kuma rahama ne. Kenan abin duk da ya koyar na hukunce-hukuncen ayi ko a bari, a cikin yin akwai rahama, a cikin barin ma akwai rahama. Dukkan labaran da ya bayar, labaran nan suna kunshe da labarai da suke koyar da rahama, suke koyar da jin kai, suke koyar da shiriya, suke jan hankali kuma tare da shiriya din a haɗe. Wurare uku da aka siffanta a Taura da ita ma cewa Allah ta'ala ya ce summa atayna Musa alkitaba tamaman alal ladhi ahsana kulla shay'in ahsana wa tafsila, thumma atayna Musa alkitaba alal ladhi ahsana wa tafsila li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Allah ce thumma atayna Musa alkitaba tamaman alal ladhi ahsana wa tafsilan li kulli shay'in wa hudan wa rahma, wa hudan wa rahma. Kaga ya ce shiriya ne kuma rahama ne, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, ko sai imani da gamuwa da Allah. Wannan a cikin wato suratul An'am aya ta 154, sai cikin suratul Araf aya ta 150 da abin da ma ya ce walam ma sakata a Musa al-ghadabu, a ƙarshe yake cewa fi nuskhati hudan wa rahmatul lillazina hum li rabbihim yarhabun. A cikin wannan akwai wato shiriya da rahama ga waɗanda suke jin tsoron Allah ta'ala, suke jin tsoron gamuwa da shi. Sai guri na uku a cikin suratul Qasasi aya ta 43, nan ma Allah ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa kitaba ba'da ma ahlaka quruna al-ula basaira lin-nasi wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun, la'allahum yatadhakkarun. Wannan yana nuna mana kenan Alƙur'ani Allah ta'ala ya siffanta shiriya a cikinsa da shiriya da rahama a gurare 12 a cikin Alƙur'ani. Alƙur'anin an haɗa shi cewa shiriya ne shi kuma rahama ne shi a gurare tara. Sai Attaura da Allah sako Annabi Musa, ita ma siffanta da cewa shiriya ce rahama a gurare uku. Shi zai ba da shira gurare 12 kenan da aka haɗa rahama da shiriya a guri guda. Gurare tara ana siffanta Alƙur'ani, gurare uku ana siffanta Attaura. Sannan shiriya an haɗa ta cikin Alƙur'ani da bushara, bushara. Yanan shiriya takan zo da bushara. Wannan gurare a cikin Alƙur'ani gurare uku ne da aka haɗa shiriya tare da bushara, kuma duk siffa Alƙur'ani ake faɗa. Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna wa hudan wa bushra, wa hudan wa bushra, can wa hudan wa rahama, nan wa hudan wa bushra lil mu'minin. Alƙur'ani shiriya ne sannan kuma bushara ne ga waɗanda suke wato da imani. Kaga an siffanta shi da shiriya kuma an siffanta shi da ainihin wato bishara. Guri na biyu shi ma inda aka siffanta Alƙur'ani da cewa shiriya ne kuma bishara ne, can an ce wa hudan wa rahmatan wa bushra wa hudan wa bushra lil mu'minin, sai kuma ya ce wa hudan wa bushra lil muslimin. Wancan a cikin Suratul Baqara ne aya ta 97, wannan kuma a cikin wato Suratul Nahl ne aya ta 102. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin, wa hudan wa bushra lil muslimina. Can wa hudan wa bushra lil mu'minina, hudan wa bushra lil muslimina. Allah ya ce Ruhul Qudus Jibrilu kenan, shi ya saukar da Alƙur'ani daga wajen Allah da gaskiya zuwa gare ka don ka tabbatar da waɗanda suka yi imani da shiriya da kuma bishara ga musulmi, da shiriya da bishara ga musulmi. Sai kuma inda ya haɗa ya ce hudan wa bushra lil mu'minina, hudan wa bushra lil mu'minin. Alƙur'ani shiriya ne sannan kuma wato abin nan ne ga muminai a cikin Suratul Nahl aya ta 2. To wannan yana tabbatar mana da cewa wato Alƙur'ani tare da shiriya suke tafiya, littafi ne da yake wato wanda ya bi shi zai shiryu kuma zai ɗori kan shiriya kuma zai amfana da wannan shiriya kuma zai ga amfanin shiriya a duniyarsa kuma zai ga amfanin shiriya wato ainihin a lahirarsa. Sai kuma inda aka haɗa shiriya da wa'azi, cewa shiriya can an haɗa shiriya da rahama, can an haɗa shiriya da bushara, nan kuma an haɗa shiriya da wato gargaɗi da wa'azi. Shi kuma waɗannan gurare biyu ne a cikin Alƙur'ani inda aka haɗa wa'azi tare da shiriya. Haza bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Ce wannan bayani ne ga mutane da shiriya da kuma gargaɗi da wa'azi da jan hankali da faɗakarwa lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Can an ce wa bushra lil mu'minin wa bushra lil muslimin, nan kuma wa mau'izatun lil muttaqina, wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Allah ya siffanta Alƙur'ani a wannan guri. Sai kuma guri na biyu wanda shi ma wato aka siffanta littafin da Allah ya saukar, wa atainahu al-injila fi hudan wa nur, hudan wa nur. A gani nan kuma an ce hudan ne kuma aka ce wa nurun, haske ne kuma shiriya ne, shiriya ne kuma haske ne. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Sannan shiriya ne, gargaɗi ne kuma ga wato ainihin masu tsoron Allah. Kun ga a can an siffanta shiriya, shiriya tare da rahama, shiriya tare da bushara, shiriya tare da wa'azi da gargaɗi. Sai kuma aka siffanta cewa shiriya ne kuma haske ne, shiriya tare da haske. Wannan shi ma zo a cikin gurare biyu a cikin Alƙur'ani inda aka siffanta shiriya tare da haske. Misali inda aka siffanta nur fi wasfin taurati, inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Allah ya ce mun wato sakar da taura, a cikinta akwai shiriya akwai kuma haske. Wato an siffanta ta da shiriya tare da haske. Haske ne tare da shiriya kuma shiriya ce tare da haske. Iqtiranul hidayati bin nur. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Allah ya ce mun saukar da ita, a cikinta akwai shiriya akwai kuma haske. Akwai haske akwai shiriya, akwai shiriya akwai haske. Shiriya tana tafiya da haske, haske yana tafiya tare da shiriya. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. A cikinta akwai hudan, akwai wato shiriya, akwai kuma haske. Sai kuma inda Allah ta'ala siffanta wannan shi ma a cikin Injila cewa wa atainahul injila fi hudan wa nur. Mun ba shi Injila, a cikin Injila ɗin nan akwai shiriya akwai kuma haske. Kun ga a nan shiriya da haske, shiriya da rahama, shiriya da bushara, shiriya da haske, shiriya da gargaɗi. Sai kuma shiriya da waraka. Allah ya siffanta shi da shiriya tare da waraka, wato shiriya suna tafiya da waraka. Walau ja'alna qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Ce shi ga masu imani shiriya ne kuma waraka ne. Kun ga an siffanta shi da cewa shiriya ne kuma waraka ne, wanda shine guri na biyar kenan. Alƙur'ani shiriya ne, wato shiriya ne da rahama. Shiriya da rahama. Shiriya ne da rahama. Sannan shiriya ne da bushara. Sannan shiriya ne da haske. Sannan shiriya ne da gargaɗi. Sannan ya ce shiriya ne tare da waraka. Shiriya tare da waraka saboda irin amfanin da ke ƙarƙashin wanda ishiryu da kuma abubuwan da zai samu na alkhairai a cikin shiryar, wanda daga ciki kuma akwai samun waraka. To sai kuma aka siffanta ita kanta shiriyan da rahama da bushara da haske da gargaɗi da waraka. To sai kuma guri na bakwai da aka siffanta Alƙur'ani a shiriya da albarka, wato shiriya ne kuma albarka ne. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Awwala baitin wudi'a lin-nasi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Mubarakan wa hudan lil alamin. Mai albarka ne kuma shiriya ne ga mutane baki ɗaya. Kenan bayan shiriya akwai kuma shiriya da albarka. Shiriya tare da albarka. Sannan abubuwan da suke kawo ko asbab da suke kawo samun shiriya, tunda babban arzikin mutum shine ya zama shiryayye. Man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Babban arzikin da mutum zai yi shine ya zama ainihin wato shiryayye. Koren littafin can haka. Shine ya zama babban, bai zama babban shiryayye. Gashi nan kore kana gani da rubutun sa a jiki. Wannan littafi Asbabu Tahsilul Hidaya, abubuwan da suke jawo mutum ya samu shiriya. Na farko daga cikin abubuwan da suke kawo mutum ya samu shiriya akwai addu'a. Ba abin da ya fi addu'a. Mutum ya yi ta addu'a. Shi yasa kullum a cikin sallah muke addu'a, Allah ta'ala ya shiryar da mu. Kullum muna addu'a, wannan mafi girman abu kenan, tunda a shiryar nan a hannun Allah take, ba gada ake ba, ba gado ake ba, ba bayarwa ake ba, ba siyarwa ake ba. Allah kaɗai shi ke da haƙƙi, yake da iko, yake da dama, yake shiryarwa. To da haka abu mataki na farko shine in mutum yana neman shiriya to ya neme ta a gurin Allah ta hanyar yin addu'a. Ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Kuma kullum mutum yayi addu'ar nan, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyarmu akan tafarkinka, akan hanyarka, akan daidai. Sababi na biyu shine tahqiqut tauhid. Da cewa abin da ke kawo shari'a ta zauna wa mutum shine tsayawa akan imani, tsayawa akan tauhidi, tsayawa akan koyarwar imani da koyarwar Alƙur'ani, to yana ja wannan. Sannan na uku da ke kawo mutum ya zauna akan shari'a shine lazimtar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ya ce na ban muku abin da in kun riƙe shi ba za ku yi, wato in kun riƙe shi ba za ku ɓata ba. Littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, littafin Allah da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya riƙe sunnar Manzon Allah da Alƙur'ani, ya riƙe iyalan gidan manzon Allah da Alƙur'ani, ba zai ɓata ba. Iyalan gidan manzon Allah dama su ne kusan suka rubuto rabin sunna ɗin, suka ruwaito mana rabin sunna. Matansa wa zukurna ma yutla fi buyutikum ayatullahi wal hikima. Duk abin da suka ji a cikin gida Da ba dan suna cikin gida sun ji ba, ba za mu san yadda manzo Allah yake rayuwa a cikin gida ba, ba mu san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake zama da iyalansa a cikin gida ba, wanda rabin rayuwar dama ta iyali ce, ta zaman gida ce, ta harkokin yau da gobe ce. Saboda haka a riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koyarwarsa, a riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a riƙe iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a mutunta su, a girmama su, a ga ƙimar su, da abin da suka rawaito wanda ya zama koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka ji daga gare shi, to a karɓa a yi aiki da ita, don su suka fi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a ga darajarsu da makamantansu. Sana abu na uku da ke kawo shiriya ko zama akan shiriya shine sallah. Wannan salloli da ake guda biyar na farilla da abubuwan da ake yi na nafila, yawaita sallah yana cin abin da ke kawo shiriya. Idan mutum ya zama yana sallah, yana kula da sallah ta farilla ta nafilata a kan lokaci, to ya bi tafarkin da zai iya samun cikakkiya, tabbatacciya, wato ainihin shiriya. Da haka shi yasa ma aka tambayi wani sahabi game da sallah, yake cewa ita sallah ai ita ce ma'auni ma na a gane mutum yana kan shiriya. Don mutumin da baya sallah to kaka zai ce shi shiryayye ne bayan baya sallah. Saboda haka alamar yin sallah alama ce ta gane mutum yana kan shiriya, kuma yana koyi da shiriya, kuma yana bin karantarwar shiriya. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta tafarkin shiriya. Kamar da Abdullahi dan Mas'ud yake cewa haƙiƙa na gan mu babu wanda yake yin sakaci ya ƙi zuwa sallah sai munafiki wanda aka san munafincinsa a fili, ko mara lafiya wanda yake da uzuri. Ita haƙiƙa ma akan ɗauko mara lafiya mutum biyu su riƙe shi a zo da shi a saka shi a cikin sahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu sunnonin shari'a. Yana cikin sunnonin shari'a yin sallah a cikin masallatai wanda ake yin kiran sallah. Wanda ya kiyaye sallah za ta zama masa haske, za ta zama masa hujja, kuma za ta zama masa tsira daga wutar ranar alkiyama. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, Abdullahi bin Amr bin As yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sallah wata rana, sai ya ce wanda ya kiyaye ta za ta zama masa haske, za ta zama masa hujja da kariya, za ta zama masa tsira daga wuta. Wanda bai kiyaye ta ba, ba zai samu haske ba, ba zai samu tsira ba, ba zai samu hujja ba ranar alkiyama. Zai kasance tare da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana da Ubay bin Khalaf, waɗanda suka yi wa Allah tawaye suka ƙi yin sallah. Mu akwai wanda yake cewa alƙawarin da ke tsakanina da ku shine sallah, wanda ya batta ya kafirta. To sababi na biyar da ke kawo shiriya da tabbatar da shiriya shine wato majalisin ilimi. Mun san dama cewa akwai matakai guda huɗu na yadda za a karantar da mutum. Abu na farko shine wa'azi da ake yi na faɗakarwa, targhib wa tarhib. A cikin wa'azin nan a bayyana wa mutane abu mai kyau, a gaya musu kyansa, kuma a gaya musu dalilin kyansa, kuma a gaya musu yadda za su samu lada in sun yi shi, da kuma yadda za su samu alhaki idan sun bar shi. Sannan a gaya mutane mummuna abu, a gaya musu muninsa, a gaya musu dalilin muninsa, sannan a gaya musu in sun yi wannan mummunan ga irin alhakin da za su samu, sannan in sun bar shi ga irin ladan da Allah zai ba su. Wannan shine aikin masu wa'azi, at-targhib wa tarhib. To da sun ga masu wa'azi sun kaɗo mutane sai su taho makaranta. To ita ko makaranta ita ce za ta yi wa mutum bayani cewa to wannan abin da malamai suka gaya ma yana da kyau, to ga yadda ake yin sa. Misali sallah ce, so sai a ce ita sallan nan da aka ce ka yi, ba kuma za ka je ka yi ta yadda ka ga dama ba. Ga farilan sallah, ga sunnonin sallah, ga mustahabban sallah, ga rukunan sallah, ga sharuɗan sallah, ga abin da ke ɓata sallah, ga abin da yake gara sallah, ga lokutan sallah, ga yadda ake sallah, duk sai su baya maka wannan. To wannan kuma shine an maka wa'azi, an ka ɗauka makaranta, ita ko makaranta ta koya maka yadda za ka aiwatar da wannan. To sai a zo mataki na uku. A mataki na uku nan kuma shine gargaɗi da wa'azi. Aikin masu gargaɗi da wa'azi, a wato masu hizba kenan, su kuma za su sa ido su tabbatar cewa abin nan da aka ce ka yi, kana yi ɗin ko ba ka yi a fili. Abin nan da aka ce ka bari, ka barin ko baka bari ba a fili. To wannan shine aikin mai wa'azi da mai karantawa da kuma ɗan hizba. To na ƙarshe kuma shine a bakka da Allah in kayi a ɓoye. Wanda ya je wani aikin ibada a ɓoye ba wanda ya gani, ko ya je wani saɓo a ɓoye ba wanda ya gani, to kuma ba aikin ɗan hizba ba ne, ba aikin mai wa'azi, ba aikin malami ba ne, ya gama nasa. Mai wa'azi ya gaya maka falalar abu, ya gaya maka umarnin da aka baka kai, ya faɗakar da kai, ya nuna maka munin abu, ya gaya maka illa abin da zai jawo maka. Mai karantawa ya karantar da kai, Yadda zaka guji mummunan, yadda zaka aikata kyakkyawan. Mai hizba ya sa ido akan a tabbatar kana yi wannan abin a fili wanda aka ce ka yi, kuma ka bar abin da aka ce ka bari a fili. Abin da ka ɓoye kuma na saɓo ko na ibada, wannan ba kuma wanda ya isa ya maka hisabi akai in ba Allah ba. Waɗannan su ne matakai na wato ainihin a samun shirya. Da haka kenan wa'azi shine a matakin wato farko, shine a mataki na biyar na samun shirya. Abu na shida a matakin samun shiriya shine zama da nagartattun mutane, zama cikin nagartattu, zama cikin mutanen kirki, mu'amala da mutanen kirki. Shi kullum idan za ka yi mu'amala da mutumin kirki, kullum za ka zauna cikin mutanen kirki, to abin da zai faru shine za ka samu shiriya, saboda a cikin shiryayyu kake. Kuma za ka samu sauƙin waɗanda kake tare da su duk akan daidai suke, ko kuma akan daidai suke tafiya, ko daidai suke nema, ko sun fi kusa da daidai. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce misalin abokin zama na gari da abokin zama wanda yake ba na gari ba, kamar wato mai sai da turare ne da kuma mai hura ziga-zigin a cikin maƙera, wanda yake sa gawayi ya hura wuta, ga hayaƙi, ga zafi, ga toka, ga ƙura, ga makamantansu. Wancan kuma ga ƙamshi, ga sai da kayan ƙamshi, ga jin ƙamshi. Saboda haka haka aboki yake nagari da abokin da ba nagari ba. Da haka wannan yana nuna mana mahimmanci da falalar zama cikin mutane na ƙwarai. Anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Saboda haka kowanne yana koyi ne da abokinsa, yana zama da shi a gurin abin. Waɗannan su ne dalilai guda wato biyar waɗanda idan mutum ya riƙe su to zai samu shiriya. Allah shiryar da mu. Na akwai abubuwa guda huɗu da kuma su suke taimakawa mutum ya bauɗe, ya waske, ya karkace, ya sauka daga kan tafarkin shiriya. Na farko dai shine san rai, wato annafs, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ya ce wa hadainahu najdain, an shiryar da mutum hanyoyi guda biyu, hanyar alheri da hanyar sharri, duk an bayyana masa su. To wani zai bi shiriya ya bi tafarki, wani kuma zai biye wa abubuwan da ransa take kimsa masa. Sannan akwai kuma hawa, biye wa son zuciya da biye wa son rai. Shi biye wa son rai sai mutum ya ga daidai ɗin, sai kuma ya saba wa daidan da gangan, saboda ba ita daidai ɗin ransa yake so ba. An sa shi abu sai ya ƙi saboda ransa ba ta so ya yi. An hana shi abu sai ya ƙi bari saboda ransa ba ta so ya bari. So da haka yanzu ma'auninsa ba shari'a ba ne, ma'auninsa ba ilimi ba ne, ma'auninsa soye-soyen son zuciya ne, son rai ne. Shi sa ake kiransu ahlul ahwa'i, masu biye wa son rai, masu biye wa son zuciya. Sun gane daidai, amma wasu dalilai na maslahar jin daɗinsu na duniya, ko tsoron samun wani abu, tsoron kan wani abu ya same su, ko kwaɗayin su su samu wani abu, wannan tsoron da kwaɗayin sai ya sarrafa su. Allah ya ce a yi sai su ƙi, Allah ya ce a bari sai su ƙi bari. Wasu lokutan ma sai su yi faɗa da abin da Allah ya ce a bari ɗin suna cewa a yi, abin da Allah ya ce a yi ɗin suna cewa a bari. Wasu lokutan ma har sai zo su yaƙi wanda yake hana abin da Allah ya ce a hana, yake cewa a yi abin da Allah ya ce a yi, sai ya zama abokin faɗa su. Yanzu ba da shi suke faɗa ba, suna faɗa da Allah subhanahu wataala, wanda shi wannan ɗin yake umarni da a yi abin da Allah ya ce a yi, kuma yake umarni da a bar abin da Allah ya ce a bari. Su kuma zai zama abokan gabansa dan ya sa su abin da Allah ya ce a yi, dan ya hana su abin da Allah ya ce a bari. To kaga wanda yake faɗa da mutumin da ya sa ka abin da Allah ya ce a yi, kuma ya hana ka abin da Allah ya ce a bari, kuma ka mai da shi abokin faɗa, to yanzu faɗan ba da shi kaɗai kake yi ba, don shi mai isan maka da saƙon abin da Allah yake so ne, mai jan hankali ne nuna maka hatsarin abin da za ka aikata wanda Allah ya hana. Sannan na uku shine abokai, mugayen abokai. Idan mutum yana zaune da mugayen abokai, to waɗannan mugayen abokan za su iya kai shi su baro shi. Kuma mugayen abokai kullum a cikin abu biyu suke. Mugun aboki shine wanda ba shi da wani abu sai yadda zai karkatar da kai. Na farko dama shi mugun aboki lalatacce ne. To To idan mutum ya ce zai zauna da lalatacce, to zai koyi lalata. In mutum ya ce zai zauna da kangararre, zai koyi kangara. Shi yasa Allah ta'ala ya hana zama a inda ake izgili da ayoyin Alkur'ani ko ake wasa da su, sawan wasa na baki ko kuma wasa da rashin aiki da su, mutum ya ƙaurace ma gurin, don ko da wani fushin Allah zai sauka a gurin ba zai haɗa da shi ba. Sannan sai ko babban su shine shedan, wanda shedan dama an san dare da rana abin da yake kaiwa shine Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shin ban yi wasiya zuwa gare ku ba ya ku ƴan adam cewa ba za ku bauta shaiɗan ba? Haƙiƙa shaiɗan a gare ku maƙiyi ne kuma mai bayyana ƙiyayya ne a gare ku. To kaga ashe kenan wanda ya gane shaiɗan maƙiyinsa ne ba zai biye wa shawararsa ba, ba zai masa biyayya ba, ba zai kauce wa gaskiya yana sane saboda shaiɗan ya nuna masa kaza. Saboda shaiɗan kullum abin da yake so ya ga cewa an kauce ma gaskiya, abin da shaiɗan yake so ya ga an bar tafarki madaidaici, abin da shaiɗan yake so shine ya ga an waske. Saboda haka wannan su ne dalilai da ya kamata a riƙe wajen koyi da shari'a da kuma nisantar saɓon Allah da kuma zama akan tafarki madaidaici, wanda in Allah ta'ala ba mutum wannan damar to ya riga ya hau tafarki madaidaici kuma yana kan daidai, kuma zai samu duk wasu alƙawura da Allah ya ta'ala ya wa shiryayyu, to yana nan shi ma a cikin waɗannan shiryayyu ɗin kuma zai samu wannan shiryar. Shi yasa akwai hidayan ma wasu kan ce akwai hidayatul bayani wad dilala, shine irin aikin annabawa da waɗanda annabawa suka karantar suka ce su ma su karantar. A bayyana maka addini, a gaya maka abin da za ka yi ka tsira a gaban Allah. Shine za ka ji Allah ta'ala ke cewa laisa alaika hudahum, ko ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Wani gurin sai Allah ya ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. To babu karo tsakanin ayar da ta ce innaka la tahdi ila siratin mustaqim da kuma ayar da ta ce innaka la tahdi man ahbabta. Akwai hidayatul bayani wad dilala, akwai hidayatul ilham wat tawfiq. Hidayatul ilham wat tawfiq ai maka gamdakatar idan an gaya maka gaskiya ka ɗauka, wannan a hannun Allah yake. Sannan a bayyana maka gaskiyar yadda za ka ɗauka, wannan a hannun annabawan Allah yake. Saboda aikin annabawa su bayyana maka shiriya, in kai kaza za ka shiryu, in kai kaza za ka samu duniya mai kyau, in kai kaza ka samu lahira mai kyau, in kai kaza Allah zai so ka. To wannan bayanin annabawa suke yin wannan hidayatul bayan kenan wad dilala. Sannan a datar da kai wannan saƙon da aka gaya maka ka yadda ka karɓa, ka saka shi a zuciyarka, ka saka shi a bakinka, ka saka shi a gabanka, ka tashi kai aiki da shi, ka ma yaɗa shi, ka kare shi. To wannan kuma Allah ta'ala yake ba mutum gamdakatar da muwafaƙa a cikin aikata wannan. Shi sa malamai suka ce wato kaga kenan ashe shi Allah da Allah da ya tashi ya koyar da mu yadda za mu shiryu, sai ya ce mu yi yaƙi. Yaƙin nan ta kanka zai fara, kai za ka fara yaƙar kanka tukunna. Malamai suka ce za ka yaƙi kanka ta fuskoki guda huɗu. Na farko, ka yaƙi kanka ka je makaranta. Shi ake kira yaƙi da jahilci, yaƙi da rashin sani, yaƙi ka fara yaƙar jahilcinka tukunna ta hanyar yin ilimi. Idan ka yaƙi zuciyarka ta je ta koyo ilimi, to ka yi babban yaƙi na farko a cikin huɗun nan. Na biyu, sai ka yaƙe ta wajen aiki da wannan ilimin da ka koyo. Sai ka yi yaƙi sosai fa, zuciyarka za ta yadda ta yi aiki da ilimin da ka koyo. Saboda yaƙin neman ilimi da yaƙin aiki da ilimin. Sannan kuma na uku, yaƙin yaɗa wannan ilimin da kai ma ka koya ka iya, to kai ma ka koyawa wasu. Tunda ba a yadda ilimi ya tsaya a kanka ba, dan da ilimi yana tsayawa a kanka da yanzu ya mutu. Wasu ne suka koya ma, kai ma ka koyawa wasu. Zaka shine yaƙin koyar da ilimin. Sannan na huɗu, yaƙin haƙuri akan abin da duk zai same ka a rayuwa. Daga ciki akwai karantar da addinin da karantar da nuna mutane shari'a. Duk sanda zaka zo da abin da yake daidai, wani zai fahimce ka rabi, wani zai fahimce ka duka, wani ba zai fahimce ka gaba ɗaya ba. Wanda ya fahimce ka nan, to shi yanzu yadda zaka ƙara fahimtar da shi aiki ne. Wanda bai fahimce ka ba, yadda zaka fahimtar da shi aiki ne. Wanda bai gama fahimta ka ba, yadda zaka ƙarasa masa fahimta game da kai shi ma aiki ne.
Saboda haka waɗannan su ne yaƙar kai, ka yaƙi kanka ka koyi ilimi, ka yaƙi kanka ka yi aiki da ilimi, ka yaƙi kanka wajen yaɗa ilimi, ka yaƙi kanka wajen haƙuri akan abin da zai same ka a rayuwa, daga ciki akwai yaɗa ilimi. Sai ka yaƙi shaiɗan ta fuska guda biyu. Ka yaƙi shaiɗan ta ɓangaren abin da yake jeho ma zukatanka na sha'awoyi. Shaiɗan yana cuso maka sha'awa iri-iri, da wacce ta dace da wacce bata dace ba. To ka tantance inda zaka aiwatar da sha'awarka inda shari'a ta amince. Inda duk ka ga shaiɗan ya ɗana maka tarko ko ya saka maka fatsa, yana son ya farauce ka ya jefa ka cikin halaka, to ka takawa kanka birki, ka yaƙi shaiɗan ta ƙin bin wannan shawara da ya kawo maka. Haka nan na biyu akwai shubuhohi, bayan sha'awat akwai shubuhat. To waɗannan shubuhohi da shaiɗan yake jeho maka ko akan Allah ko akan Annabi ko akan Alƙur'ani ko akan Musulunci ko akan shari'a ko akan kaza, ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe, ka yi watsi da waɗannan shubuhohi ta hanyar neman ilimin da za ka kori shubuhohin da kuma addu'a da za ta kare ka daga waɗannan shubuhohi. Wannan su ne hanyar yaƙi da wato guda huɗu da za ka yaƙi kanka, guda biyu da za ka yaƙi shaiɗan. Sai kuma guda wato ainihin huɗu da za ka yaƙi waɗanda ba su yi imani ba. Za ka yaƙi waɗanda su yi imani ba da dukiyarka, za ka yaƙe su da ranka, za ka yaƙe su da wato ainihin bakinka ta hanyar wa'azi, za kuma ka yaƙe su da hannunka. Sai yaƙi da munafukai shi ma ta fuskoki guda uku, ta hanyar faɗa, ka tashi ka faɗi musu gaskiya, sannan kuma a taka musu birki, a kuma ilmantar da su, a kuma sai kuma yaƙi da munkari wanda ya haɗa da in kana da fawa ta doka ka tashi ka yi da hannu, in ba ka da fawa ta doka ka je ka yi wa'azi in kana da ilimi, in ba ka da fawa ta aiki da hannu, ba ka da ilimin aiki da baki, to ka ƙyamata ka guji abin a zuciyarka. Wannan shi ma shi ne mafi raunin imani. To da wannan ne addini ya kafu har ya iso zuwa gare mu, kuma da haka ne za a ci gaba da yaɗa shi. Hidayatu tawfiq wal ilham ko mun ce wannan dama a hannun Allah ta'ala take, shine mai shiryar da mutane zuwa tafarki ainihin wato madaidaici, shi ke ɗora mutane akan hanyar da ta abin nan. Sannan shiriya takan karɓo, mutum yakan karɓi wato shiriya ta hanyoyi da dama. Akwai hidayatul ilham alfitri, wato fitiran mutum da Allah ya gina shi a kai. Da ya ga daidai zai gane wannan daidai ne, da ya san ba daidai ba hankalin da Allah ya bashi da fitirar da Allah ya ɗora shi, ya ɗora shi akan wannan. Akwai hidayatul hawas, mutum ya sani cewa wato yana ji, yana gani, yana taɓawa, an gaya masa abin nan an gani zai gani, in na ji ne zai ji, in na shaƙa ne zai shaƙa, in an taɓawa ne zai taɓa. Saboda haka ta nan zai iya gane abubuwa da yawa waɗanda za su ba shi dama ya gane hanyoyin da zai bi. Akwai hidayatul aqal, hankali. Hankalin nan da Allah ya ba mutum, ai ba a banza aka ba shi hankali ba. La'allakum taqilun, liqaumin ya'qilun, liulil albab, liulil nuha, liulil absar, fa'tabiru ya ulil absar. Duk waɗannan Allah yana kira da amfani da hankali, to amma hankali yana bin nassi ne. Nassi sahihi da hankali salimi ba sa cin karo. Idan nassinka ingantacce ne, hankalinka lafiyayye ne, ba sa karo. Idan kaga an samu karo, to ba tsakanin lafiyayyen hankali ba ne da ingantaccen nassi. Ko dai nassin ba shi da inganci, hankalin ne yake da lafiya, ko kuma nassin ne yake da inganci, hankalin ba shi da lafiya. So idan aka samu lafiyayyen nassi da ingantaccen nassi da kuma hankalin da bai da hankali, to ba zai, hankalin da bai hankali ba zai gane ingantaccen nassi ba. Haka nan ko kuma aka samu wato rarraunan nassi, sai kuma aka samu lafiyayyen hankali, to lafiyayyen hankali da ya kalli wannan nassin zai ga cewa wannan nassin dama bai ma yi daidai da hankali ba. Amma in aka samu nassi ingantacce, aka samu hankali lafiyayye, to lalle ba sa cin karo. Don shari'a ta zo ne ta saita hankali, shari'a ta zo ne ta ɗaukaka darajar hankali, ba ta zo ta rushe hankali ko ta watsi da hankali ba, a'a, ta zo ne ta saita hankali. Shi yasa nassi wato da nassi da hankali suna tafiya ne a guri guda. Shi yasa da mutum ya haukace sai a ɗauke masa nassi, sai a ɗauke masa nassi, ma'ana a ɗauke masa shari'a. Don shari'a tana hawa kan mukallaf, shine al'aqil Albalik, mai hankali kuma balagagge, shine shari'a take hawa kansa. To da mutum ya haukace shikenan sai a ce to wannan babu alƙalami a kansa, saboda ba za a yi dinga magana a yi ko a bari tare da mahaukaci ba, don bai gane a yi bai gane a bari, ba za a zo ana ba shi hujjoji da dalili ba alhalin kuma ya riga ya rasa hankalinsa. Shi yasa amma idan aka ci ga nasi sahihi to mu shi za mu bi, ko da hankali bai gane shi ba sai mu ce hankalin ya ƙara hankalta da kyau, wataƙila zai gane. Saboda haka sai mu ce mun yi imani da abin da ya zo daga Allah yadda Allah yake nufi, mun yi imani da manzo Allah da abin da ya zo daga manzo Allah akan yadda manzo Allah yake nufi, mun yi imani da Alƙur'ani da abin da Alƙur'ani yake nufi yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. To wannan shine mutum zai samu wato kariya, zai kuma samu wato abin da haka al'itisamu billah, riko da Allah, bin koyarwar Alƙur'ani da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su suke ba mutum haske ya sami wato al'itisamu billah. Amma allazina amanu wa atasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima. To Allah zai shaida ka mutum ne idan ka yi riko da Allah, ka yi riko da koyarwa da Allah ta'ala ya koma manzon da shi. Tadabburin Alƙur'ani, lura da Alƙur'ani, koyon Alƙur'ani. Hazalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Shari'a ne ga tsoron Allah. Wanda ya riƙe Alƙur'ani to ya bi tafarkin shari'a. Allah ya siffanta waɗannan gurare bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in tudi'uhu tahtadu. Idan kuka masa biyayya kun shiryu. Shi ma yana cikin hanyoyin da ake samun wato shari'a. Sannan mun faɗi cewa addu'a tana ciki, mutum ya dinga addu'a hidinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu, ka nuna mana tafarki madaidaici Allah, wannan yana ciki. Sannan kare addini da duk damar da ka samu, sawa'un dama ce ta kuɗi ko ta ilimi ko ta ƙarfi ko ta dabara ko ta hikima ko ta wani fasaha ce, za ka yi amfani da ita don ka ba wa addinin musulunci kariya, don ka yaɗa addinin musulunci, don ka fahimtar da mutane addinin musulunci. Ko wani yare ne Allah ya maka basira ka gane shi ka iya shi sosai, za ka iya bayyana wa mutane addini da wannan yaren, ko kuma za ka iya karanta da mutane, ko za ka kare wata shubaha. To wannan wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, Allah ce zai shiryar da su tafarkinsa, wanda shi ma na cikin babban arziki ka samu wannan. Sannan koyi da ma'abota shiriya, ulaika allazina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne Allah ya shiryar da su. Allah ya ce to za ku yi koyi, ku yi koyi da irin shiryarsu, abu tafarki irin na shiryarsu. Sannan kuma akwai at-tafakkuru fil kaun, mutum ya tsaya dinga tafakkuri yana tintintini akan abubuwan da Allah ta'ala ya saka na ayoyi, da abubuwan da Allah ta'ala ya saka na shiriya, da abubuwan da ake gani na yau da gobe, waɗanda su ƙara masa imani, su ƙara masa shiriya, su ƙara masa kusanci zuwa ga abin da ya kamata ya sani game da addini. Duka waɗannan yana cin abubuwan da suke ƙara shiriya kuma suke ƙarfafa shiriya kuma suke zaunar da shiriya a cikin zukatan mutane. Muna fata Allah ya zaunar da shiriya a cikin zukatanmu. Allah ta'ala ce wallazina hatadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Waɗanda suka shiryu, Allah ce za mu ƙara musu shiriya kuma za mu ba su tsoron Allahnsu. Muna fata Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Za mu buɗe layi domin ɗan lokacin da ya rage mana mu ji bayani daga masu sauraron mu. Kada a manta shirin namu shine shiriya ta Allah ce. Allah ta'ala shi yake ba da shiriya, don haka mai neman shiriya ya nema a wurin Allah. Babu wata ƙungiya ko wata ɗariƙa da za ta shiryar da kai, ta gaya maka shiriya. Kuma wuta da aljanna ba a hannun wata ƙungiya ko wata ɗariƙa take ba, a hannun Allah yake, a hannun wato wuta take da aljanna. In ba Allah ne ya baka izini ba, kuma Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izini cewa ta hannunsa kaɗai ake samun aljanna, ta saba masa kaɗai ake shiga wuta. Amma babu wata ƙungiya da take da aljanna ko take da wuta da za ta saka aljanna ko ta saka a wuta. Saboda haka ayyukan ƙungiyoyi da ɗariƙu shine wayar da kan mutum yadda zai kusanci Allah, yadda zai kusanci manzo Allah, zai kusanci addinin Allah. In kaga kana wata ƙungiya ko kana wata ɗariƙa amma bata kai ka gurin Allah ba, bata kai ka gurin manzo Allah ba, bata koya maka addinin musulunci ba, to ka san da dare maka. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Malam, barka da wuni.
Sannu, wane wace ce ko wane ne?
To Maryam ce daga Gwandu.
To Malama Maryamu, kina lafiya?
Ina nan lafiya alhamdulillah.
To kin ji abin da muke tattaunawa?
Kan shari'a.
Eh.
To malam. Shari'a Allah shi yake shirya da bawan shi.
Sosai.
Wanda kuma Allah ya shiryar babu wanda ya isa ya sake.
Sosai kuwa, wanda kuma Allah ya ɓata babu wanda ya sai shirye shi.
Babu wanda ya isa ya shiryar da Allah ya shiryar da mu wanda.
To kin ga ashe kenan sai mu ƙara nana ta ihdinas siratal mustaqima da muke cewa, mu ci gaba da nana ta ihdinas siratal mustaqima, Allah ya shirye mu tafarki madaidaici.
Eh? Eh. Ko da yaushe ko.
Mu yi addu'a, waɗannan hanyoyi da muka faɗa guda shida na neman shiriya, to kowa ya ƙoƙari ya riƙe su, kuma ka ɗauka abin a hannun Allah yake, shi ke bayarwa shi kaɗai.
Ta.
Alo? Ya kuma salam, da wa muke tare?
Tare da Malam Adamu.
Adamu daga ina?
Daga
Adamu daga ina?
Jalingo.
Ok, daga Jalingo.
Yes, sir.
Amma da Adamu, ka ji abin da muke tattauna akan shiriya.
Yes, sir.
Wanda ya mallaki shiriya shine Allah, kuma ga hanyoyin da ake samun shiriya a gurin Allah mun faɗi guda bakwai.
Sosai, sir.
Na farko shine addu'a, na biyu mutum ya bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na uku mutum ya dinga zuwa makaranta yana koyon ilimi, na huɗu ya shiga cikin mutanen kirki, ya zauna cikin mutanen kirki, yana ci abubuwan da yake kawo shiriya.
Na malam.
Eh.
Malam, mutum zai tambaya out of the topic, sir.
Eh, to mun fi so da ya zama akan topic ɗin, amma in ta zama ta larura ce zaka iya yi, in muhimmiya ce.
Ok, malam, bari na yi shi briefly. Da Allah ina cikin wani ruɗani ne tsakanin akwai babana sannan kuma akwai mamana.
Eh.
So akwai kuma babban wana.
Eh.
So tsakanin babana da babana da babban wana ana yawan samun rashin jituwa haka.
Na gane.
So sai zamana duk lokacin da na biye wa yayana, kamar mamana tana farin ciki. Lokacin da na biye wa babana kuma mamana ba ta farin ciki. So abun yana ɗan sa ni cikin damuwa haka.
Ai in dai gaskiya ba mahaifinka ɗin zaka biye wa, in dai ba shi ne bai da gaskiya ba. Asali ka bi mahaifinka, ai shi ya haife ka, shi yayanka ba haihuwa ka aka yi tare ba.
Ok. Gaskiya.
Yawwa, ita mahaifiyan zaka wayar mata da kai cewa mahaifinka shi yake da haƙƙi a kanka fiye da yayanka. Tunda yayanka shi ma ɗan baban naka ne, shi ma ya kamata ya zama mai biyayya, mai ladabi, mai haƙuri da mahaifa.
Na amsa.
In dai ba wani abu ne na saɓon Allah yake cewa sai an yi dole ba aka ce ba za a yi ba, to kaga wannan haƙƙin Allah ne.
Gaskiya ne, sir.
Amma dan ka samu tsoho da mai rigima ko wanda bai da haƙuri ko kaza, duk wannan sai kai ta haƙuri, haka Allah yake jarabtar mutane su yi haƙuri da iyayensu don su samu aljanna. Kai ma wata ran zaka so in ka yi irin wannan shekarun ko ka samu irin wannan matsala, yayanka su yi haƙuri da kai.
Na malam.
To ka wayan masa da kai cewa babansa ba abokin rigimarsa ba ne, ko mutum baya shiga rigima na iyayensa.
Gaskiya ne, sir.
Idan babanka da babanka suna rigima, ai miji da mata ne suke rigima.
Gaskiya ne, sir.
Wannan ba abin da ya shafe ka.
Sosai sosai.
Kai ko in ka shiga, to kai kuma yanzu da babanka kake ko da babanka? To kaga alhakin ya bambanta.
Gaskiya ne, sir. Sosai, sir.
In ka ga babanka da babanka sun kasu su samu fahimtar juna ba, kai ƙoƙarin fahimtar da su, kai ƙoƙarin yi musu wa'azi, kai ƙoƙarin jan hankalin su, kai ta ƙoƙarin ka ba su lallashi, ka ba su haƙuri. Shine ake cewa zaki bari damusa bari, wa ake shiga faɗan ku na manya.
Yes, sir.
To kaga uwa da uba suna faɗa sai a lallashe su, amma in ya tarewa mahaifinsa, kai kuma mahaifiyarsa, kai kuma ka tarewa mahaifinka, to kaga kenan yanzu kai ka zama ɗan jam'iyyar babanka, shi ya zama ɗan jam'iyyar babanku.
Gaskiya ne, sir. Na. Gaskiya ne, sir.
Ya wata ita babanka sai ta dinga jin haushin ka saboda kana goyon babanka, shi ko babanka ya dinga jin haushinsa saboda yana goyon bayan babanka.
Sosai sosai, sir. Sosai, sir.
To kaga ai ta haƙuri.
Ya amsa. Na gode sosai, malam.
To masha Allah. Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kana tare da Abdulhakim Idris daga Bauchi.
Abdul Hakim.
Daga Bauchi ba malam.
To muna jin ka Abdul Hakim.
Na'am, tambaya na malam ita ce a game da zakka ne na ji fatawa cewa kan idan zaka cire zakka akwai bukatan sai ka cire ɗawainiyoyin amfani da kai na noma da waye da waye da sauransu.
Eh. A wani littafi kaga hakan?
Shine to gaskiya ba bayyanar da wani littafi ba ne dai bayanin ne dai.
To kana ji, ka tsaya a nan littafin kawai.
Na'am.
Wannan da ka gani a littafin ka tsaya a nan.
Na'am, na littafi.
Eh.
Na'am.
Insha Allah.
Malam.
Yana magana akan zakka. Zakka a rubuce take, a karance take, a littafi take. In wani malami ya bayani ka auna da na littafin, in ka ga ba iri ɗaya ba ne ka ɗau na littafin ka ban nasa, tunda shi ma ba a gani ya a rubuce ba. Fatawarsa ce, ra'ayinsa ne, fahimtarsa ce, in ya dace yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya. Amma wannan da muka gani a rubuce wanda malamai suka rubuta tun shekaru aru aru ɗin nan, a nan za mu tsaya. In su suka yi wannan bayanin sai a duba a ga hujjar da suka dogara da ita. Amma mutum yana sharhi yana faɗar bayaninsa, wannan fahimtarsa ce, In ya dace ya samu lada, in ya kuskure ma ya samu lada. Amma kai ba a ce ka bi shi akan kuskuren ba. Halo?
Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin, wane ne?
Shu'aibu Jafar mai manja kumurya.
Kai mai manja kullum kana kusa?
Allah ya taimaki malam.
Sha'ibu ko?
Eh, Shu'aibu Jafar mai manja kumurya Rano.
To muna jin ka, muna bin ka Jafar.
Eh.
To ka san abin da muke tattaunawa?
Malam, ai ka san kullun na ji wallahi malam.
Me aka ce to?
To malam, an tattauna akan addini, Allah an yi tattauna akan abubuwa da dama, amma musamman na idan an yi karatu.
Kai mai manja, baka ji abin da muka tattauna ba. Baka ji abin da muka tattauna ba mai manja. Kawai yanzu ka zo ka faɗo ka ji ana yin program kawai mai manja, Allah baka haƙuri. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya lau. Malam, muna tambaya ne game da lafiya.
Wane ne? Kai ɗin wane ne?
Game da Mustapha ne daga Nasarawa.
Nasarawa?
Eh, Nasarawa State.
Ok, to muna jin ka Mustapha.
Lahiya ne malam, shin ya halarta a haɗu a sayi saniya domin lahiya a yanka?
Mutum bakwai ba?
Eh.
Mutum bakwai za su iya siyan raƙumi, mutum bakwai za su iya siyan saniya. Sai su haɗu su yi layya gaba ɗaya su raba naman gida bakwai.
To malam.
Ana yin wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan hadaya da kuma layya.
Na'am.
Amma in rago ne sai dai mutum ɗaya shi.
To.
Eh, ba za ku haɗu ku biyu ku sai rago ba, Mustapha.
Na'am.
To shi ne. Halo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum, waye kai kana kusa da kiɗa kuma ɗan matsu kusa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wane ne?
Sunana Bin Umar Imam Yangu Sheikh daga Tsangaya.
Bin Umar.
Eh, Yangu Sheikh daga Tsangaya ba.
A'a, Yangu Sheik.
Alhaji lafiya ya jima al'amura.
Muna jin ka na tsangaya, kana lafiya? Ka saurare mu kuwa Yangu Sheik?
Wallahi lafiya lawa. Na?
Ka saurari abin da muke tattaunawa?
Eh, na fara saurara mana.
Akan me ka ji muna tattaunawa? Yangu Sheik ka makara baka ji abin da muke ba. Mutum wai sai ya zo bai ji farkon abin da ke tattauna ba ya shigo ƙarshe. Don ka shigo ƙarshe baka ma san me aka tattauna ba, to wace irin gudunmawa za ka bayar? Baka ma ji karatun da aka yi ba. Baka ji ilmantarwar da aka yi ba, baka ji abin da aka yi faɗaka ba, baka ji. In kana buƙatar ka shigo sai ka zo tun farkon karatu ka zauna a yi tare da kai har a zo ƙarshe. Nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana, Allah ya saka wa kowa da suka ɗauki nauyin yaɗa mana wannan shiri a kafafe daban-daban da gidajen rediyo da talabishin da social media, kowa Allah saka masa da alheri. Wassalamu alaikum.